Masu kallon mu, barka da dawowa, da fatan kuma kun ji daɗin fayafayen da ka sanya muku, kuma mun je hutun rabin lokaci ne a shirin na Afirka Gari Ya Waye. Yanzu ko shirin namu zai je ga zagaye na biyu. Malam Umar, barka da dawowa.
To, barka da dawowa, Wala Bakar.
Masha Allah.
To, masu kallon mu, a daidai wannan gaba a yau mun karɓi bakuwar mu ta wannan safiya, wato jami'ar kiwon lafiya ce da ke aiki a nan birnin tarayya Abuja, wato Fatima Usman, wacce kuma za mu duba akan abubuwan da suka shafi kiwon lafiya, ƙalubale da kuma mafita ga ƙasar, watakila kuma ga al'ummarmu. Menene ƙalubalen da ke a wato zagaye da wannan babban ɓangare na kiwon lafiya a Najeriya, wanda kusan ana jingina shi da batun ilimi shi ma wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, hakanan shi ma kiwon lafiya ɗin ya gagara kaiwa ga gaci a ƙasar. To, a Malama Fatima, barka da shigowa.
Barkan dai, Malam Umar.
To, madalla. Ban san ma ta ina ya kamata mu fara, wai an ce
Abu da yawa.
Abu da yawa. To, amma dai mu fara da kallon ƙalubalen na lafiya ɗin a matakin ƙasa. Shin wannan cutuka da ake yawan fama da su a ƙasashenmu na Afirka, musamman ana maganar Najeriya, a arewacin Najeriya, shin laifinmu ne mu ta fuskar rashin tsafta da wasu abubuwa ko cin abinci, ko yanayin wuraren kwana da yanayin unguwannin da muke zama, ko dai kamar kowane wato al'umma ce ta duniya kawai annoba ce ko cuta ce da Allah kan saukar?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na ji daɗin wannan tambayan da kai mun. Dan ƙalubale na babban ƙalubale da muke samu na lalurorin rashin lafiya, farko yana fara ne daga gida. Mu je ga ma'aikatan lafiya, asibitocinmu haka da sauransu. Saboda wani lokaci muna da lalurar rashin lafiya a gida, mai laluran ba za mu ɗauki mataki cikin lokaci ba, sai ya zama babba a je asibiti. Kuma aka je asibiti irin wannan akan samu matsala kafin a sauran ansan su. Saboda a ce me dalilin da yasa aka je. Kuma duk mara lafiyan da ya riga ya galabaita, kafin kai shi gida ba shi kulawa zai zama wani abu na daban, don treatment ɗinsu yakan ɗauka lokaci kafin su dawo hayyacinsu. To amma matsalan farko daga mu ne. Me matsalan? An ce bature ma ya ce personal hygiene. In muka kasance cewa mun kasance cikin tsafta, kula da jikinmu, kula da gidajenmu, kula da muhallinmu, duk abin da ya shafi na ɓangaren rayuwarmu muna ba shi Muka fara kiyayewa, za mu zauna cikin ƙoshin lafiya, don ko addini ma ya ce tsafta yana cikin imani.
Aka fara kiyaye wannan. Sosai.
To, na biyu, ɓangaren asibiti kuma gaskiya akwai matsaloli da dama, tunda mostly in aka je za a iya cewa to din an ma karɓi patient din, to aka karɓe shi, aka zo ɓangaren ganin likita, likita ya gan shi, aka gama, za a ce to ɓangaren magunguna, ɓangaren su wurin gwajin jini, su lab kenan, da radiology, wurin x-ray da scan. To wani lokacin aka je pharmacy, zaka ga ba aka ne a rubuta ma patient sama da shida haka, amma da kyar za a samu ɗaya. Aka zo ɓangaren radiology, machine din zaka ji wani lokaci a ce da matsala, dole sai patient ya je waje ya yi, wani kuma bai da ƙarfin da zai je ya yi din. Sannan na uku, ɓangaren shi kuma lab kenan, wurin gwajin jini, shi ma lokaci akan samu matsalan, za a yi test din amma fitowar result din sai ya zama tashin hankali. Lokaci sai kaga an wahalar da patient, ya je da ya je dawo sama da a ƙirga. In a ward yake, abin da bai kamata ya fiye kwana 3 ko sati 1 ba, sai kai wurin sati 2 saboda result din shi bai fito ba. Most especially a arewa mun fi samun irin wa'innan matsalolin saboda muna da ƙarancin ma'aikatan lafiya. Kowa yana burin ya je asibiti a bashi kulawa, amma wasu suna tunanin ma in suka je ta ina za su fara, saboda za ka je yawanci sai ka samu yan arewa mu sun yi karanci a wannan ɓangaren, saboda mutum zai je yana neman mafita amma sai mai wahala, saboda shi ma Kalmar da zai faɗa yana tunanin ta ina zai soma. To gaskiya ma muna da matsala ta wannan ɓangaren. Saboda shi wannan fa ilimin ba wai zaɓa aka yi aka ba wani ba. Kowa da hikimar shi da basirar shi da baiwa da Allah ya mai. Ko ba ka da ilimin abu, in ka sa burin za ka yi, Allah zai taimake ka. To amma mu abin da yake kashe mana gwiwa 'yan arewa, sai a ce ai ba ni da wannan kwakwalwan, ko kuma matsayina bai kai da zan je in yi aikin lafiya ba, waye da sauransu.
Yawa, dama na so mu taɓa wannan ɓangare don yana cikin abubuwan da ke ciwa arewacin Najeriya tuwo a ƙwarya. Shin shi wannan ɓangare da ku kuka sa kanku, kuka tilasta ku aka yi ne ko sha'awa ce? Don na ga kamar ana gudun wannan ɓangare, menene wahalarsa ne?
Malam Umar, ni a matsayina zan iya ba da kaina misali, saboda na fara aikin lafiya ba da takardun shaidun karatuna ba. Na je, me ake cewa voluntary da Hausa, na je kawai irin taimakawa ne, ba da gudunmawa a ɓangaren lafiya da sauransu. To daga nan da aka ga ƙoƙarina, na yi shekara 2, cikin na uku sai suka employing ɗina.
Amma shekara 2 har ana baki albashi duka wannan?
Zuwa uku.
kawai Gudumawa ce?
Wallahi babu. Gudunmawa ce kawai, because I have passion on it. Ina da son abun a cikin raina. Da haka na fara har na kai matakin yanzu. Mostly muna samun matsala daga gida wurin iyaye. In yaro ya zo da nashi ra'ayin, mama eh ko kuma baba eh, ni fa ga abin da nake sha'awa. Farko abin da ya kamata mu fara duba, shin ya shafi ɓangaren addini? In bai shafi ɓangaren addini ba kuma zai kawo mana karuwa, zai kawo mana ci gaba, mu ƙoƙari mu ba 'ya'yanmu wannan daman, saboda wannan daman shi zai sa a ko'ina ba za a bar mu a baya ba. Saboda wasu zaki ga sun zo asibitin, in suka ga su ga alamun dan arewa ba, sai su koma gefe. Ga damuwa na tare da su, amma suna tunanin ta ina za su fara. Musamman mu mata, ɓangaren haihuwa ba lallai ba ne sai mai ke da suna ƙabilu, tun da addinin mu ma bai kamata a ce ko kitso ne ki je wurin wanda ba musulma ba taimake, balantana ta ga al'aurarki. Amma in muna da yawa ta wannan ɓangaren, ina tunanin cewa za a samu maslaha. Ina kira ga iyaye da mu ɗauki wannan matakin cewa ganewa.
Ai wani lokacin ba ma mata ba ne, idan ma za a ce mata ne suke, ai za a ce da sauƙi. Wani lokaci maza ne saboda a ƙarancin mata.
Kwarai da gaske, Ni shaida ne, akwai namijin da ya kama tan shi labor ward, ya ce in dai mace ne, a in dai namiji ne zai karɓi haihuwan, kare su koma gida.
zai duba ta.
Aka yi, aka ya ce a'a. To Allah ya sa rana akwai nurses mata a on duty, sai aka samu su suka zo suka karɓi haihuwa. Saboda kuma kaga haihuwa asibiti ba abu ne ke da suna ba.
To shi zai sani ne, don sau da yawa akan ce ai maza su fita, su fita, ko da matarka ce ko yarka ce za ka jira a waje, baka san ma waye karɓi.
Saboda haka wannan ɓangaren ne, amma in kana wannan ɓangaren kai zaka ji tambayoyi iri-iri, tambayoyi iri-iri, don wani ma zai ce shi gaskiya ko mata ne duka a cikin ɗakin nan, bai da a tuɓe mishi matar shi in za ta haihu ba.
Amma mutum yana da haƙƙi
In dai za a tuɓe ta ne, gara ta koma gida.
To wasu suna kafa irin waɗannan ƙa'idoji.
Ta je ta yawwa wasu kowa tunda kowa yana da nashi ra'ayin. Kuma addinance gaskiya ne, in muka duba cewa in aka la'akari da hakan bai dace ba, saboda duk inda za a ce ka je ka buɗe al'auranka, ba wani muharramin ka ba, ba kuma wani lalura ne da ya zama maka dole ba.
Dole sai an yi haka ba.
In dai har akwai wani maslaha da za a samu, to ya kamata a kiyaye. In aka kiyaye
To idan za a yi irin wannan gyara, Malama Fatima, ta ina za a fara su? Laifin hukumomi ne koko ina za a kama wannan bakin zaren?
Farko ni dai a nawa tunanin na fi ganin matsalar nan ya fi faruwa ga iyaye. Saboda wasu iyaye ma ba su ɗauki ilimin 'ya'ya mata a wani mataki na farko ba na rayuwa. To amma ko addini ya ce in mace ɗaya ta sami ilimi, kamar duk duniya ne sun sami ilimi, ba wai 'ya'yanta kaɗai ba. Saboda in muka yi la'akari, mazan da matan dukanmu muna da rauni wurin wa'innan ɓangarorin in sun zo. Maimakon a ce mu ne kan gaba, inda za ka ji ana faɗa politics, northern are first. To why health issue northern will not be First.
Tunda mu muka fi yawa.
first Yes, inda har za mu fito mu yi siyasa, to me zai hana ba za mu fito mu jajirce akan kiwon lafiya ba? Saboda sai da lafiyar nan duk siyasa nan da za mu fito muna ihu sai wane, sai wane, in ba lafiyar nan fa aikin banza ne, saboda da lafiya ake komai. To ina kira ga iyaye farko, sannan kuma gwamnati su duba su ma su sauƙaƙa, saboda wasu iyayen suna duba ba su da ƙarfin da za su biya ma 'ya'yan kuɗin makarantar, shi yasa suke la'akari da ganin cewa ai ba su wannan matakin nasu bai kai ba. Ni zan iya bada misali akan kaina. Ina da 'ya wanda ta kai matakin da tana da burin ta je science school, amma ni ina tunanin a rayuwata a lokacin, saboda ba ni da ƙarfin da za ta je.
Eh, sai kika ce ba za ta je.
Mahaifinta bai raye, komai dai irin nata ni ne.
ke Kike yi, eh.
To sai nake nuna mata ta je tsaya inda Allah ya ba ta, amma da ta jajirce ta nuna min cewa tana da wannan burin, first WAEC ɗinta da ta yi ta fito da me ke da suna art result ne.
Eh, ba ɓangaren kiwon
Ba ɓangaren kiwon lafiya ba. Na ce to ta yi haƙuri ta je da abin da ya samu. Ta ce, "Mama," na ce, "ki min addu'a in cika burina, Allah ku ya taimake ni burina ya biya." Na ce mata, "To na barki." Da shekara ya zagayo ta je ta sake rubutawa, sai gashi ta fito.
Ta samu nasara.
Ta samu nasara. Da ta samu nasaran, ba wai ina murna a cikin raina tabbas ɗin ta samu nasara, to amma ta ina za mu fara? To wallahi cikin rufin asirin Allah muna zaune cikin irin patients ɗin da na saba taimaka ma in sun zo asibiti, ya kira ni, "Kuna lafiya?" "Lafiya." "Ya wance?" Na ce ai tana makaranta. Na ce a tana gida. "A'a, me kike yi da result ɗinta a gida?" Na ce mishi, ka san yanzu karatu musamman ɓangaren science ba dan talaka bai da wannan, in dai ba kana da kafa bane a guri. Ya ce, "Ki daina irin wannan maganan, ba ni nan da kwana 2." Na bashi, bayan kwana 2 kira mai ce an samu admission. Yanzu aka ina maka magana, Disamba Shekaran ta ɗaya kenan da fara karatu.
Fara karatu.
To ni daga na ce daga kaina na ɗauki wannan misalin na ɗora a kaina, ya zamo min cewa izina, ba wai wayanka ko dabaranka ba. ko hikimarka, in kana da niyya da ƙwarin gwiwa, kuma ɗanka yana da wannan burin, kar ka tauye mai haƙƙin shi.
In kana da niyya da ƙwarin gwiwa kawai.
In dai har ba ya kauce ma hanyar addini ba ne, ka ba shi wannan dama, saboda muna nema, muna ƙara neman irin su a Najeriya ma gaba ɗaya, ba ɓangaren arewa ba, saboda muna so kowane ɓangare a ce da mu, ba wai a'a ɓangaren nan an san mu, ɓangaren can ba a san mu ba. Ko ya kamata a ce ko ina da ina, saboda ba ma kaman ɓangaren lafiya.
To yanzu an samu minista a wannan ma'aikata ta lafiya, ɗan jihar Bauchi a arewacin Najeriya. Kina ga akwai wasu shawarwari ko ita wasu abubuwan da ya kamata a yi domin a taimaki mutanen arewa tunda sun samu minista, duk da dai ba ministan arewa ba ne, ministan Najeriya ne?
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da samun wannan minista da aka yi, saboda muna da ƙarancin 'yan arewa a ɓangaren aikin lafiya. Ni innan da nake magana, na fuskanci ƙalubale sosai, saboda ɓangaren da nake gaba ɗaya ni ce kaɗai musulma.
Musulma ma, ba 'yar arewa ba?
Musulma 'yar arewan, ni ce kaɗai, wanda in ta kai ta komo, in dai har bana on duty, patient ɗin sun gwammace da su zo bana nan sai ran da na yi resuming aiki, saboda wani abu yakan zama musu abu daban kafin a kai ma matakin su kansu ɗin. Gaskiya ko ni kaina ba ƙaramin gwagwarmaya ne ba, saboda in dai aka lura cewa dan arewa ne, ko ba musulmi ba, inda aka gan shi da hijabi ko da gyale, za a ce, "This is your patient." We are here for all. No, this is your patient. I can
Sai ki karɓa a haka.
Take care of him. Yeah. Wani lokaci akan je in samu manya-manyan likitocinmu in kai musu korafi cewa ana nuna min tsangwama, ko kuma mutanen su sai su ce, "Yanzu korafin da kike fa ba naki bane. Yanzu kina korafin kanki, amma nan gaba zaki na mutanenki." Dan har sai in nuna cewa ma ni a cire ni a wannan ɓangaren, a kai ni ɓangaren da zan samu kwanciyar hankali. Su ce, "Ai nan din kar ki sa a ranki kina yi dan kanki ne, ki dan mutanen mu, saboda in ba kya nan din mutanen mu ba za su samu natsuwa da kwanciyar hankalin da za su zo kai tsaye a ba su kula ba." Haka haka har na jajirce Allah ya kai ni wannan matakin da har ina farin ciki yanzu zan iya ba wa patient ɗina shawara, saboda yau da gobe in ba mutuwa akwai canji wuri. Wata rana zan iya barin gurin in ce musu in bana nan ku yi ƙoƙari ku zo, in kun zo kawai ga abin da za ku yi, abin da za ku yi, ku wuce wurin.
To kamar a abin da ya shafi a shi aikin kansa, tunda yanzu muna maganan ma matakin karatun ma mutanenmu ba su san shiga, wanda kuma ya shiga da ku da kuka samu kanku a ciki, kullum ana maganar yajin aiki, ana maganar rashin albashi mai kyau, har ma wannan ke tilasta wasu likitoci da jami'an lafiya a balaguro su tsallaka su fita ƙasashen ƙetare don su samu albashi da kulawa mai tsoka.
Ba sa mai da hankali.
Kamar ta yaya kike ganin za a magance irin waɗannan matsaloli?
Gaskiya akwai matsaloli, saboda ni na sha faɗa, a Najeriya, kai a duniya ma baki ɗaya, daga ma'aikatan kiwon lafiya sai jami'an tsaro. To amma in za mu lura, ko da yaushe su ne ake gazawa wajen.
'Yan jarida fa ba sa cikin lissafin?
Yan jarida suna ƙoƙari, Malam Umar, ban sa ku daga gefe ba.
Mafiya abin nan aka yi magana jami'an tsaro da kiwon lafiya.
Yawwa, ai kaga farko aka ce maka lafiya, na biyu tsaro.
Gaskiya ne.
Ka gane ko matsalar ko za ku shigo ne a lokacin da aka ce an samu tsaron nan ko an samu lafiyar nan ko kuma ba a samu ba.
Ana samu a wayar da kan
Ana so a wayar da kan al'umma. To in aka samu wa'innan biyun aka kafa su suka kafu, to in Allah ya yarda ina sa ran sauran ma duk za su samu.
sauran ma duk za su samu.
A koda yaushe in an ce yau nurses ɗinmu ko doctors ɗinmu za su tafi strike, nakan duba sai in ga fault ɗin daga su ne koko daga gwamnati ne. Ƙarshe zan duba zan gano cewa gaskiya fault ɗin daga gwamnati ne, saboda in za ka shiga asibiti ka ga kaiwa da komowa da ake yi, za ka san cewa eh, tabbas ana buƙatar taimako. Ɓangaren tsaro ma haka, tunda duk inda za ka tafi in ba tsaro hankalinka ba zai samu natsuwa ba, lantana kwanta ya ka samu kwanciyar hankali inda za ka. In za a duba.
To yanzu kamar in za mu takaita wannan magana da yake lokaci ya dan fara hararan mu, kamar da ke da ire-iren ki duk kun fara tunanin kuma ku tsallaka ku bar ƙasan koko?
Ƙwarai Malam Umar. Ƙwarai, wallahi gaskiya.
Sannan kuma me abin da ya kamata a yi don a daƙile, don na ga harta a nan ƙasashen Afirka na kusa-kusa ma an ce ana biyan dala 2,000, dala 3,000 ga likita a wata.
Ni shaida ne, saboda akwai abokan aiki na doctors da suka tsallaka ƙetare kuma ba su da burin dawowa.
Kwata-kwata.
Kwata-kwata, saboda gaskiya ba a ba su kulan da ya dace. Kuma ba zan ce dan me ba, dan a da ne za a ce ka guji ƙasar ka, ka je kana raya ƙasar wasu. To amma yanzu ba wannan. Duk inda muke a rayuwa yanzu kana yi ne don ka samu ƙaruwa, ƙasar ka ta samu ci gaba. To ta ina baka ƙaru ba ƙasar ka za ta ci gaba? Don ka je ka ciyar da ƙasan wasu gaba, ni fa a yanzu bana ganin laifi. Don ko ni yanzu na samu wata biza da zan tsallaka ƙetare in dan samu in huta, wallahi Malam Umar, zuwa zan yi gaskiya.
To Allah ya kyauta.
Ina goyon bayan
Yanzu menene shawarwarin ki ga, saboda lokaci ya fara ƙurewa, ban san ko Malam Abubakar yana da wata tambaya ba, amma dai me shawarin ki ga gwamnati da kuma su al'umma, da yake duk dai ɗazu kin fara taɓawa, amma yanzu a cikin minti 2 mu ji abin da zaki ba gwamnati da al'umma shawara.
Ya shafi, Shawara na ga gwamnati shine ta yi ƙoƙari ta kalli hukumar lafiya da ta tsaro da ido basira, su san cewa suna ƙoƙari. Bayan Allah sai wa'annan al'ummomin guda biyu, in ba su kaman ba mu ne. Saboda duk inda aka ce maka lafiya da tsaro shine dan adam. Dan Allah gwamnati ita take da wannan hanyar da za ta tallafa ma kiwon lafiya. Saboda kiwon lafiya ya taɓarɓare ya wuce inda kake misali. Tun ina ji a state cewa staff su suke siyar da ma patients magunguna, ba wai gwamnati take supplying irin na da da in ka je asibitin gwamnati za a ce ai kuɗi kaɗan za ka riƙe ya biya buƙata. To yanzu wallahi wani text ɗin ma aka rubuta ma wani patient ɗin bai da shi. Within staff ɗin su za su taimaka mai a samu a treating ɗin shi.
Subhanallah.
A kawo sauƙi a ɓangaren aikin lafiya, mutane su samu sauƙaƙawa zuwa gurin zuwa asibiti. Ba wai mutum yana ɗauke da rashin lafiya ba yana tunanin kuma ya in ya je asibitin zai kasance. Kaga shi ma wani lalura ne na daban.
Sai abu ya ƙure kuma
Sai abu ya ƙure, saboda yana lissafin in ya je ya ta ina zai fara.
Dan Allah gwamnati ta dubi aikin lafiya da ɓangaren tsaro ta da idon basira.
To su kuma al'umman mu fa?
Su kuma al'umman mu, su matakin da ya kamata al'umma su ɗauka, kiyayewa kamar yadda na faɗa da farko, abincinka, suturarka, jikinka, ka ba kanka kula. Ba wai a ce kullum kana hanyar asibiti ba, wanda yake fatan da lura kullum. Amma in ka kiyaye ma kanka, sai ka ga ya sai ka ji wani ma yana faɗa shi a rayuwar shi su ɗaya ka taɓa kwantar da shi a asibiti. Wani ka ji a ce shekara a su ɗaya yake rashin lafiya. Ba wani abu ne, kiyayewa ne, tsaftan jikinmu, ruwan shanmu, abincinmu, duk abin da zaka ci. Kar ka yi la'akari wai ka siyo fruit a kasuwa, bari ai malam ya wanke kafin ya sayar mu. Wanke da gishiri da ruwa.
Fruit ɗin ma?
Fruit da vegetables, saboda those germs da suke jiki da some antibiotics, cututtuka, amin.
Cutuka.
In baka wankewa kana ci don ka samu lafiya, sai dai ka samu rashin lafiya. Ka ji wani ya cewa shi in ya ci fruit zawo yake, ko in ya ci vegetable zawo yake.
Rashin wankewa.
Baya wankewa ne da kyau. Amma in zaka samu lokaci ka zauna ka dinga wankewa, ka lura, kai kanka zaka samu changes a jikinka da lafiyarka gabaki ɗaya.
To Malama Fatima, muna godiya ƙwarai daga cikin koro bayanai da wayar da kai, amma lokacin da aka ɗibarwa shirin ya kawo jiki. Da fatan za ki samu wani lokaci ki sake dawo mana don mu kalli wasu ɓangarorin kuma ta yadda za a gudu tare a tsira tare.
Insha Allah.
To madalla.
To masu kallon mu duka-duka kuma saboda lokaci, a nan shirin na Afirka Gari Ya Waye na wannan safiya zai da sa'aya, wadda ya zo muku daga nan Kaftan Hausa da ke nan Abuja. Kuma kun ji yadda tattaunawar ta kaya da baƙuwar tamu ta wannan safiya. Yanzu ka madadin Abubakar Ibrahim Muhammad da kuma abokin aiki
Umar Muhammad Gombe, a madadin ita bakuwar tamu, wato Malama Fatima Usman, wace jami'ar kiwon lafiya ce da ke nan birnin tarayya Abuja. A madadin sauran ma'aikatanmu, musamman Suleiman Hassan da kuma Pamela wanda suka ɗauki ko suka naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Daniel kuma ya sada mu da ku. To nan muke ban kwana, sai kuma gobe rana ta ƙarshe na wato mako, Juma'a Haji babbar rana, ku tare mu a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'assalam.